Tsohuwa da ke tafiya da ƙyar ta kawo gudunmuwar itace. Mace mai ciki in ta wani mai itace ta kawo, sai ta ce ga nata, sai ta koma ta ƙara wani damin itacen ta kawo, ta ce ga ɗanta. Haka aka tona rami, aka sa wuta, wuta ta kama ganga ganga, hatta la yastati'u tayru an yamurra fawqaha. Sai da aka yi matsayin da tsuntsu ma ba zai iya bi ta saman wutar ba, za ta kona shi faru a ciki. To yanzu rigimar da ake ciki, ya za a ɗauki Annabi Ibrahim a jefa ya cikin wutar? Idan suka kinkimo shi aka taho, idan iska ta hura, wuta ta yi motsi, harshen wuta ya kansu, sai su jefar da shi su rufa da gudu, shi ma ya tashi ya bi su. Ƙarshe sai da shi ya ba su dabara ta majaujawa, suka sa shi a ciki, sannan suka jefa shi a cikin wannan wuta. Kamin ya fada cikin wutar, Annabi Ibrahim ya faɗi wata kalma. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa lokacin da aka ɗauko Annabi Ibrahim za a jefa shi cikin wuta, kalma ta ƙarshe da ya faɗa shi ne ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Yana faɗin wannan magana sai ga umarni daga ubangijin wuta zuwa ga wuta.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah ya ce ƙulna, sai muka ce ya naru, ya ke wuta, ko ne bardan, ki zama sanyi. Da ƙur'ani ya tsaya nan da an samu matsala, don sanyin zai zama below 0 degree, zai tafi minus. In ya tafi minus, me zai faru? Abin da zai faru shine zai zama kamar an jefa Annabi Ibrahim a cikin kankara. Shi yasa sai Allah ya ce wa salaman, da aminci. Kenan sanyin ba mai cutarwa ba. Wannan yasa Annabi Ibrahim ya fada cikin wuta, ga wuta na ci kamar za ta tashi, amma shi yana ji kamar an jefa shi cikin ɗaki mai air condition. Sai da ya kwana 8 a cikin wannan wuta, babu abin da wutar ta ƙona banda igiyar da aka ɗaura Annabi Ibrahim da ita, ita kaɗai wutar ta ƙona. Allah maɗaukin sarki ya sake fito da Annabi Ibrahim. Wannan ya nuna ƙarfin tauhidi irin na Annabi Ibrahim da tsananin dogaronsa ga Allah. Da kuma wannan malamai suka ce wannan addu'a ta Annabi Ibrahim da ta tabbata a hadisi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, duk mutumin da yake maimaita ta, Allah zai kare shi daga dukkan abin da yake tsoro. Kuma wani ɗan uwa yana gaya min wani mai arziki da yarsa bata da lafiya, aka je Turai jinya. Mutumin nan yayi ta wahala, likitoci kuma sun gane cewa yarinya ba za ta rayu ba. Da abin yayi tsanani, tausayin mutumin nan ya kama su, sai suka ga abin da ya kamata su yi a taimake shi. Yadda za a taimake shi kuma shine ai wa yarinyar allura domin ta gaggauta mutuwa, domin ya koma ci gaba da harkokinsa, tunda ba tashi za ta yi ba. To amma ƙa'ida allurar ba za a yi ba sai mai majinyacin ya amince ya sa hannu. Idan ya san za a allura a kashe yansa, ba zai sa hannu ba. Saboda haka ba su masa cikakken bayani ba, aka kawo masa form, aka ce wata allura za a yi wa yarinyar domin ta ƙara samun natsuwa, amma sai ka sa hannu a nan. Wannan mutum ya rasa to wace irin allura ce, sai ya yi sani, sai ya dogara ga Allah. Da zai yi signature din sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da aka yi wa yarinyar allurar, a ranar yarinyar ta warke. Abin ya ba su mamaki, maimakon yarinya ta mutu, yarinya sai ta rayu. Suke tambaye sa wani siddabaru kai? Ya ce ba siddabarun da na yi banda hadisi da na gani na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin da za a jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, abin da ya faɗa shine hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wannan addu'a ki riƙe ta, ba mai iya cutar da ke in kika riƙe wannan addu'a kina yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah zai kare ki daga dukkan abin da kike tsoro. Allah ka kare mu daga dukkan abin da muke tsoro. To yanzu Annabi Ibrahim ya fito daga cikin wuta. To a lokacin sai yi yunkuri na zai hijira ya bar garin ya koma zuwa ƙasar Sham. A sanadiyar wannan ne sai Annabi Ibrahim yake cewa inni muhajirun.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Wa qala, sai ce inni zahibun ila rabbi, lalle ni mai tafiya ne zuwa ga Ubangiji na, sayahdin, zai shirye da ni. Me yake nufi da shi mai tafiya ne zuwa ga Ubangiji shi? Yana nufin zai yi hijira. Dan wa zai hijirar? Zai hijirar dan Allah, ba dan kowa zai yi ba. Shine inni zahibun ila rabbi sayahdin. Ba wai ya san anguwar da Allah yake zaune zai kai wa Allah ziyara ne zai tafi wajensa ba. A inni zahibun ila rabbi, ni mai tafiya ne zuwa ga Ubangiji na, ai zan yi hijira in koma inda zan samu daman bauta wa Ubangiji na. Ban san inda zan je ba, sayahdin, shi Allah zai shiryar da ni ina ya kamata in hijira in koma. Wannan a lokacin da ya yi yunƙurin yin hijira kenan. Wasu malamai suka ce Annabi Ibrahim ya faɗi wannan kalma ne kamin a jefa ya cikin wuta. Ya ce inni zahibun ila rabbi, saboda yana tsammanin in an jefa shi cikin wutar, wutar za ta ƙona shi. Idan ta ƙona shi kuma mutuwa zai yi. In ya mutu, wajen wa zai koma? Wajen Ubangiji zai koma. Wato yana so ya gwada musu jaruntakarsa, dan kun kashe ni, ni ban damu ba, domin inni zahibun ila rabbi, zan tafi ne wajen Ubangiji na, sayahdin, in na je kuma zai nuna min hanyar da zan bi in shiga aljanna, ban da matsala. Wannan maganganu ne guda biyu da malaman tafsiri suka yi, amma malaman tafsiri sun fi rinjayar da magana farko cewa inni zahibun ila rabbi, wato Annabi Ibrahim ya shirya ne zai yi hijira a wannan lokaci ya koma zuwa ƙasar Sham. To me faru a wannan lokaci, alarama?
رب هب لي من الصالحين.
Annabi Ibrahim sai addu'a ya ce rabbi, ya Ubangiji, habli min salihin, ya Allah ina roƙonka ka bani ɗa, in za ka bani ɗa kuma ka bani mina salihin, daga nagartattun yaya. Annabi Ibrahim yana roƙon Allah ya bashi ɗa, amma idan zai bashi ɗan, wani iri yake so a bashi? A bashi na ƙwarai, a bashi nagartacce. Kada saboda kin matsu da haihuwa ya ce ya Allah ka bani ɗa, ni billahi lazi ban damu ba ma, ko ma dai wani iri ne, ni dai a ce ga ɗana na riƙe a hannu, sai ki haiho kidnapper. Ya zama jama'a musifa ko bai zama jama'a musifa ba? Wanda kun ga da haiho shi da ba haiho shi ma da yafi alkhairi. A idan za ki roƙi ɗa, ki roƙi Allah maɗaukin sarki ya baki ɗa na ƙwarai. Sannan wannan ya nuna in kina son haihuwa, wa ke ba da haihuwa? Allah ke ba da haihuwa. Ki nemi haihuwa a wajen wa? A wajen Allah. Ke ma ki tashi ki addu'a ki ce rabbi habli minas salihin, ya Allah ka bani ɗa daga nagartattu. In za ka bani ɗa, ka bani nagartaccen ɗa. Allah zai saurare ki, Allah zai karɓa miki. Ba laifi ne ki buƙaci 'yan uwa su taya ki addu'a ba, ya halatta. Amma haramun ne ki je gidan boka dan waye miki addu'a ko ya miki aiki ki samu haihuwa. Boka ƙarya yake yi, bai ba da haihuwa. Ko matsiyata suna nan sun tare cikin garin Abuja nan, banda ƙulla sharri babu abin da suke yi. Kuma abin da zai fi baka tausayi, kwastomomin bokaye na sahun gaba su ne mata. Su mata su ne sahun gaba a kwastomomin bokaye. Daga nan sai 'yan siyasa, daga nan sai 'yan boko, kamin ka iso kan 'yan kasuwa. Kuma da yake mata sun yi imani da bokayen, wani lokaci sai kaga abin kamar an ɗan canka, sai kaga kamar ya ci.
To ko ya ci ko bai ci ba, ke zaki ci wuta idan baki tuba ba. Allah ka gafarta mana. Wata yarwa tana gaya mun cewa wai ta raka yayarta wajen wata boka, wani boka, wai tana buƙatan haihuwa. Wai bokan ya ce to ƙaramin aiki za a mata ko babban aiki? Ta ce bata gane ba. Wai dan ƙaramin aiki za a mata za ta ba da 20,000, amma ɗa ɗaya za ta haifa. In za a yi babban aiki kuma ta kawo 40,000, za a haifi 'yan tagwaye. Wai yaran ha'a musu farashi, idan ɗaya ake so ga kuɗinsa, idan biyu ake so ga kuɗinsu. Lokacin 20,000 da 40,000 ɗin kuɗi ne masu yawa. Boka bai iya baki ɗa. Bari ki gane yadda za ki gane boka ƙarya yake yi. Ba ya baki ɗa ba, cire gashin ki ƙwara ɗaya ki ba boka, ki ce ina so ka maida min gashin nan inda na ciro shi. Zai iya maidawa? Ba zai iya maidawa ba. Ba zai ma gane ina kika ciro ba. Ƙarya yake yi. Da ya ce miki za ki samu ciki a wata na gaba, ƙarya yake yi, bai sani ba. Ba abin da za a yi wata na gaba ba, abin da za a yi minti 5 nan gaba ma bai sani ba, balle gobe, balle jibi, balle har sati 4 nan gaba. Ƙarya yake miki. Ya za ki gane wannan? Za ki je wajen boka, kina tare da shi a ɗauke wutar lantarki, bai san za a ɗauke wutar lantarki ba. Akwai wanda ya gaya min ya je wajen boka, boka na masa ƙarfi, ƙarya, daga nan zuwa wata 3 sarautar nan babu shakka za ka same ta, za a menene, za a menene. Sai aka ɗauke wuta, sai boka ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina ashana take. Mutumin nan ya shiru ya ce a kaga wannan matsiyaci bai gane saura minti 5 a ɗauke wutar lantarki ba, kuma yake ban labarin abin da za a yi wata 3 masu zuwa. Da ya tattara kayansa bai ƙara komawa ba. Wannan Allah ya so shi da shari'a. In dai ya san abin da za a yi wata 3 masu zuwa, ya kamata ya gane saura minti 5 a ɗauke wutar lantarki, ya ɗauko fitila da ashana ya kunna. In na ce boka lafiya kake kunna ashana ga wuta? Ya ce a jira ka gani, saura minti 5 za a yi black out. Idan minti 5 ya ce ka on the dot aka yi black out, to yanzu ya san abin da za a yi minti 5 nan gaba, sai mu sa ran zai iya sanin abin da za a yi gobe ko jibi ko gata. Allah ka gafarta mana. Saboda haka Annabi Ibrahim ya yi addu'a. Wace irin addu'a? Shine Allah maɗaukin sarki ya bashi ɗa, amma ɗan nagartacce salihi, domin ya ɗebe masa kewa. To me faru a wannan lokaci alarama?
فبشرناه بغلام حليم.
Allah maɗaukin sarki ya ce fa basharnahu, sai muka yi wa Annabi Ibrahim albishir bi gulamin, cewa zai haifi wani yaro. Yaron da zai haifan kuma halim, yaro ne mai haƙuri. Annabi Ibrahim Allah ya bashi 'ya'ya guda biyu, kowane ɗaya daga cikinsu Allah ya masa take. Ɗaya Allah ya kira shi da gulamun alim, yaro mai ilimi. Ɗaya kuma Allah ya kira shi da gulamun halim, yaro mai haƙuri. Shi wannan gulamun halim, in kuna karanta tafsirai za ku ga saɓanin malamai akan wane ne a ciki. Annabi Ishaq ne gulamun halim ko Annabi Ismail? Saɓani ne tun daga sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabbai irin su Abdullahi dan Mas'ud, irin su Abdullahi dan Abbas a wata ruwaya da aka samu daga wajensa, da wasu sahabbai da dama sun tafi akan cewa Annabi Ishaq shine gulamun halim wanda aka yi magana akan sa a wannan wuri. Tabi'ai da dama, wajen manya-manyan malaman tabi'ai wajen guda bakwai, duka sun tafi akan wannan. Amma sahabbai irin su Abu Huraira radiyallahu an da wasu daga cikin manya-manyan sahabbai sun tafi akan cewa Annabi Ismail shine gulamun halim. Tabi'ai da maluma magabata da dama sun tafi akan wannan. Kuma masu wannan ra'ayin sun kafa hujjoji da dalilai masu ƙarfi. Daga cikin dalilan suka ce hadisa ta faru ne a Makka, kuma Annabi Ismail shine wanda aka kawo ina? Shine wanda aka kawo Makka. Amma Annabi Ibrahim, wato shi Ishaq, a ƙasar Sham, a nan ne inda ya rayu. Annabi Ismail shine wanda ya rayu a ina? Ya rayu a Makka. Dalilin su na gaba kuma shine suka ce shi Annabi Ishaq da aka zo yin albishir da haihuwarsa, cewa aka yi fa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min salihin. Mun masa albishir da zai haifi ɗa mai suna Ishaq, kuma ɗan na ƙwarai ne kuma annabi ne. Ba a ba Shi annabta sai ya girma. To tunda har Allah ya ce annabi ne, kenan Annabi Ibrahim ya san cewa yaron zai yi mai zai girma ya zama annabi. Kenan babu jarabawa idan kami ya girma ya zama annabi aka ce masa ya yanka shi. Tun daga nan zai gane ba zai yanku ba, tun da dama Allah ya ce sai ya girma. To da abin bai zama jarabawa ba. Ina fata an fahimci wannan. Amma Annabi Ismail shine wanda ba a yi masa wannan albishir din ba. Kenan wannan ya nuna cewa Annabi Ismail shine wanda aka yi wa Annabi Ibrahim jarabawa da shi a wajen maganin yadda za a yanka shi. Sun kawo dalilai masu yawa da suka dogara ga shi. Shi yasa ya zama na Annabi Ismail ya fi shahara a matsayin shine wanda aka yanka. Akwai hadisai da suke goyon bayan wannan fassara, duk da cewa akwai maganganu da malamai suke akan hadisin. Kamar yadda wani yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yamna zabihaini, ya kai dan yankaku guda biyu. Sai ake tambayar manzo Allah, ya Rasulullah, me yake nufi da ya ce maka dan yankaku guda biyu? Yace ai sau biyu ana kusan yanka iyayena. Yace na farko shine Annabi Ismail, a lokacin da aka yi wa Annabi Ibrahim umarni ya yanka shi, shine zabih na farko. Yace na biyu kuma babana Abdullahi wanda ya haife ni, babansa Abdulmuttalib lokacin da yake neman inda zai tona rijiyar Zamzam, ya yi addu'a in Allah ya bashi muwafaka ya gane wurin ya tona ta kuma aka samu ruwa, to abin da zai yi wa Allah na godiya shine zai yanka ɗaya cikin 'ya'yayensa. Kuma Allah ya sauƙaƙe masa ya samu rijiya ta samu ruwa. Yanzu mai saura yi a kamo ɗaya a yanka. Wa za a yanka? Ya ce a tara su a musu ƙuri'a, sai ya cika alƙawarin da yawa Allah. Da aka yi ƙuri'a sai ƙuri'a ta fada akan Abdullahi, mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce a sa mashi wuƙa. A wannan lokaci ‘yan uwansa ta fuskar iyaye mata, ‘yan Banu Makhzum, sai suka kawo shawara, dattawa suka ce maimakon ka yanka shi ka fanshe shi mana. Ya ce ya zan yi in san Allah ya karɓi fansar? Suka ce ka aje shi gefe sai ka kawo raƙumi ka aje, sai a yi ƙuri'a. In ƙuri'a ta faɗa kan shi to Allah bai karɓi raƙumi ɗaya a matsayin fansa ba. In ƙuri'a ta faɗa kan raƙumi fa, Allah ya karɓi raƙumi a matsayin fansa. Idan ba a karɓa ba sai ka ƙara, kai ta ƙara raƙumin har sai Allah ya karɓa. Aka zo da Abdullahi, aka kawo raƙumi aka aje, aka yi ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi, ba ta faɗa kan raƙumi ba. Aka yi ta ƙarawa har raƙuma suka kai 10. Aka sake yin ƙuri'a, ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi, har yanzu Allah bai karɓa ba. Aka ƙara suka kai 20, 30, 40, 50. Da ayi ƙuri'a sai ta sake komawa kansa. Ba a gushe ba ana ƙara raƙuman sai da raƙuman suka kai raƙumi 100. Da aka yi ƙuri'a sai ƙuri'a ta faɗa kan raƙuma 100. Ai kaga wannan sai a zo ya mashi barka, ya tsallake rijiya ta baya baya, in ji Malam Bahaushe. Wayannan raƙuma guda 100 aka yanka su, aka raba wa al'umma fi sabilillahi, aka ciyar da su a matsayin an fanshi Abdullahi daga yankawa a wannan lokaci. Kenan har yanzu baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi shi ma kingin kiris da yi mai da an yanka shi kamar yadda suna kiris a yanka Annabi Ismail. To shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kira shi da Ibnu Zabihaini, dan yankaku guda biyu waɗanda sura kaɗan a yanka su. Wannan hadisin yana ƙara nuna menene Annabi Ismail ne. Sai dai kamar yadda na faɗa, malamai sun yi maganganu akan rauni da ke cikin isnadi na hadisi. To amma a dan wurin Allah ya ce ya yi wa Annabi Ibrahim albishir da zai haifi ɗa, ɗan kuma mai haƙuri. A bisa wannan fassara ta malamai suka ce shine Annabi Ismail. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا الصابرين.
Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, yayin da wannan yaro ya girma ya kai lokacin da zai iya tafiya tare da babansa. Idan baban zai je wuri, akwai matakin da yaro yakan girma ya kai, sai kaga uba in zai je kasuwa sayayya ko zai je ya yi wani zumunci ko wani abu, sai ya ɗauki yaron su tafi tare. Wannan shine balaga ma'ahu as-sa'aya. Wasu malamai suka ce a balaga ma'ahu as-sa'aya, ya girma ya kai matsayin da duk sanda zai tafi inda zai bauta ga Ubangiji tare da shi yake tafiya. Suka kafa hujja da cewa wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
A nan gurin Allah ya ce duk wanda yake neman lahira kuma yi wa lahira irin aikin da ake yi wa lahira, to waɗannan aikin su ya zama karɓaɓɓe, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka karɓa mana ayyukanmu. To yanzu yaron ya girma, wasu malamai suka ce ya kai shekara 13. Abdullahi dan Abbas ya ce yaron ya kai lokacin da zai, ya kai lokacin yin mafarki, ma'ana ya kai lokacin balaga. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce da shi, ya bunayya, ya kai ɗana, inni ara fil manam, lalle ni na gani a cikin bacci, anni azbahuka, ina yanka ka, fanzur ma za ta ra, amma ba zan tilasta ka ba. Mafarkin annabawa gaskiya ne, wannan umarni ne daga Allah. Menene ra'ayinka? Ka duba me ka gani. Malamai sun ce Annabi Ibrahim yana daga cikin annabawa da suka fi kowa shiga jarabawa. Allah ya jarraba shi, sai da duk jarabawa da Allah ya masa babu wacce bai shi jarabawar ba. Shi yasa Allah ya ce wa Ibrahim allazi wafa.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Aha. Kun ga a cikin wannan aya Allah maɗaukin sarki sai ce wa Ibrahim allazi wafa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika duk ƙa'idojin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mashi. Duk jarabawa da Allah ya masa babu wacce bai ci ba. Wasu jarabawoyi ne Allah ya ɗora wa Annabi Ibrahim. Akan Annabi Ibrahim aka fara saukar da sunna ta yin kaciya wa ɗa namiji. A lokacin Annabi Ibrahim ya kai shekara 80 a duniya, sannan aka sunnanta sunnar, kuma aka ce ya fara da kansa, yi wa kansa kaciya da kansa. Jarabawa karama ce wannan? Babbar jarabawa ce. Amma haka ya ansa umarnin Ubangiji. Shi yasa idan aka samu sabon musulunta wanda ya girma ya balaga, to za a ba shi zaɓi. In zai iya wa kansa kaciya, ya wa kansa da kansa. In ba zai iya ba kuma to sai ya haƙura. Saboda me? Ya girma ya zama baligi, haramun ne wani ga tsiraicinsa. In zai iya wa kansa sai wa kansa, in ba zai iya ba sai a haƙura, sai rinka kula sosai a wajen yin ɗahara. Bayan wannan jarabawa ta biyu da Allah ya wa Annabi Ibrahim, Allah bai ba Annabi Ibrahim haihuwa ba sai da ya tsufa shekaru masu yawa. Wasu malamai suka ce sai da ya kai shekara 80, wasu suka ce sai da ya shekara 100, wasu suka ce sai da ya kai shekara 120 kamin Allah ya ba shi haihuwa. Jarabawa ce ko ba jarabawa ba ce? Jarabawa ce. Jarabawa ta gaba, da zai haihu sai Allah ya ba shi iko ya yi amarya. Dattijo ya yi amarya yarinya ƙarama, sai ka ga rawar ƙafa wajen bidiri da ƙauna da soyayya. Yana santa da yawa.
Kuma amarya Allah ya zurta ta da ciki, bai taɓa haihuwa ba, kuma ta haihu, kuma ta haifa masa ɗa namiji. Da Allah, wani irin soyayya ne zai yi wannan amarya da ɗanta? To sai ga umarni daga Allah. Allah ya ce amaryar nan da ɗanta ka ɗauke su ka kai su dajin Bakka. In ka je ka aje su a can, ka juyo ka taho ka baro su, karka waiwaya, karka me. Amarya ya shirya, menene ke dai shirya, ina za mu je? Ke dai harhaɗa kayanki. Amarya ta shirya, ta yi wa ɗanta wanka, aka sa masa kaya, ta goya ɗanta, ya ce mu tafi. Tun daga Sham sai da suka taho nan Makka, lokacin ana kira wurin Bakka. Daji ne sunkuru, banda namun daji ba abin da ke wurin. Bayan sun iso, ya ce to zauna a nan. Ta zauna. Ya ce to ni na tafi. Sai ya juya ya kama hanya. A ta taso ta ce ban gane ka tafi ba. Shi ne tafiya yake yana sauri, ya bata a cikin daji. Ta ce ya Ibrahim, a tatrukuna bi hazal wadi allazi laysa fihi anisun wala shay? Ya Ibrahim, a wannan dajin zaka bar mu, ba kowa, ba abinci, mu kadai? Annabi Ibrahim bai waiwaya ba, Allah ya hana shi ya waiwaya. Ƙara sauri, ta ƙara biyo shi, ta sake magana, bai kalle ta ba. Ta ƙara biyo shi, ta ƙara magana, bai kalle ta ba. A lokacin sai ta faɗi wata magana, ta ce Allahu amaraka bi haza? Allah ne ya umarce ka ka ɗauko mu ka kawo mu wannan dajin ka aje muka tafiyar ka ka bar mu? A lokacin Annabi Ibrahim sai ya tsaya, sai dai duk da haka bai waiwaya ba, yana kallon gaban sai ya ce na'am, Allahu amarani bi haza, Allah ne ya umarce ni in kawo ki nan da ɗankin aje ku anan. Kun san me ta ce? Buɗe baki da ta ce izan fala yudayyuna, in haka ne je ka abunka, wallahi Allah ba zai tozarta mu ba in dai shi ya ce ka kawo mu nan. Kawai ta juyo ta rabu da shi, ta zo ta zauna ta aje ɗanta, ba ruwa ba abinci. Annabi Ibrahim bayan ya wuce, ya haura wani tudu, ya gangara inda ba ta ganin shi, a nan ne ya tsaya ya addu'a sannan mai ban tausayi, inda yake cewa rabbana inni askantu min zurriyyati.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Na'am.
ربنا
Li yuqimu salam.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Annabi Ibrahim sai daga hannu ya addu'a, ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, inni askantu min zurriyati, ga wani ɓangare na family na, na ɗauko su na kawo su wannan wuri, na zaunar da su, biwadin, a wannan rafi, gairi zizar'in, wanda babu wani tsiro da zai iya ba da 'ya'ya amfana da shi, ba abinci, amma da umarninka na kawo ɓangare na na iyalina na ajiye anan, inda baitikal muharram, sai dai a wurin anan ɗakin ka mai alfarma yake. Abin da yasa na kawo su, rabbana li yuqimus sala, ya Ubangiji don su tsaye da sallah, kuma gashi ka ce in tafi in bar su, to ya Allah yana roƙon abu guda biyu. Yana roƙon abu guda nawa? Guda biyu. Abu na farko, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ya Allah ka sa zukatan mutanen duniya su ji ba inda suke so su zo sai wannan wurin inda na aje iyalai na dinnan. Allah ya karɓi wannan addu'ar ko bai karɓa ba? Allah ya karɓa. Wani musulmi ne baya so ya je Ka'aba?
Mu dai kullum addu'a mu, Allah kai ta kai mu, kai ta kai mu, kai ta kai mu. Duk duniya ba inda zaka je ka sha wuya kuma ka roki Allah ya dawo da kai sai na sai Makka. Kar ku ɗauka daɗi ake jin an je. Ku tambayi waɗanda suke aikin hajji, wuya ake sha. Na taɓa ba ku labarin wani akawunta namu na Pilgrim Board a jihar Gombe, bai taɓa aikin hajji ba. Muka tafi aikin hajji da shi, tsautsai ya kama shi kuma yana cikin tawagata. Na kwaso shi tun daga Arfa da ƙafa, muka zo Muzdalifa aka kwana. Da safe na sure shi da kafa muka tafi Jamra Amina, aka yi jifa. Ya ce an gama, na ce ba a gama ba. Na sunkuce shi da kafa daga Mina zuwa Makka. Muna zuwa na tsunduma shi dawafi. Ana gama dawafi muka shiga Safa da Marwa. Ga lokacin ba a faɗaɗa ba, ba a yi wannan tausiya ta Safa da Marwa ba. Tun yana taka ƙasa sai da ya zama saboda matsi kafarsa ba ta taɓa ƙasa. Kai ƙarshe ma dai haƙura da sa'ayi, yanzu yana neman ta inda zai fita ne, ba ta inda zai fita, dole sai an gama. Haka ana lilo da shi muka kammala. Sanda muka fito yana tafiya sai ka ce agwagwa, duk cinyoyinsa sun sale. Ba mun fito shi, ala gafarta malam, ina da tambaya. Na ce menene tambayar ka? Ya ce da Allah za mu ƙara dawo wurin nan. Na ce masa eh, za mu dawo mu yi ɗawafin bankwana. Ya ce ala gafarta malam, akwai sa'ayin bankwana? Na ce masa a babu sa'ayin bankwana. Ya ce an yi sa'a. Na ce mene ne? Ya ce billahi da zida ba zan yi ba, in ma raƙumi za a yanka, ƙara in yanka raƙumi da shiga wannan azaba. Ya ce malam, ka san wani abu? Na ce a. Ya ce na yi wa matata alƙawari baɗi za mu zo tare, yanzu in na koma zan sanar da ita, in za ta iya zuwa ita kaɗai in biya mata, in ba za ta iya zuwa ita kaɗai ba to ta haƙura, ni kan an yi na farko an yi ƙarshe, ban ƙara dawo wurin nan. Bayan mun dawo Najeriya ba a yi wata 3 ba sai na haɗu da shi. Na ce ya shirye-shiryen zuwan sista Makka shekara mai zuwa? Sai ce malam, ka san wani abu? Na ce a. Ya ce wallahi tun da muka dawo duk sanda na kwanta ban mafarkin komai sai mafarkin ɗakin Ka'aba. Ya ce wallahi har na ganawa shekara mai zuwan ta zo in biya mana ni da ita mu sake komawa. Addu'ar Annabi Ibrahim ta yi me? Ta cinye shi. Addu'ar Annabi Ibrahim ta gama da shi. Nan za ka je ka ci baƙar wahala. Shekarar da aka yi Stampede, muna cikin wannan turmutsutsun na Stampede, gani ga shugaba Balalau, ga Mala Yakubu Musa, ga Dr. Hassan Sa'id, Allah ya gafarta masa, ga Ibrahim Kasuwar Bacci, gaba ta turrike, baya ta turrike, kai ba sai an gaya ma za a mutu ba. Mala Yakubu Musa ya ce mu rinka yin kabbara da ƙarfi, Allah zai sa a buɗa mana hanya. Wallahi muka rinka yin kabbara. Ga Malam Ibrahim Kasuwar Bacci da murya, ce kai da ɗan ɗariƙa ne da ka zama zakiru. Aka rinka kabbara da ƙarfi, wallahi sai wuri ya fara motsawa. Cikin taimakon Allah ne muka samu muka me muka tsallaka. Iyalina da muka je da ita, da dai aka samu aka tsallaka daga nan ta faɗi a me sunan keken da ake tura mutane ɗin nan? Wheelchair. A wheelchair aka tura ta. Akwai yar shugaba ɗaya, ita ma haka aka rinka tura su. Da ƙyar cikin taimakon Allah ne suka samu sauƙi suka farfado. Amma ana dawowa Najeriya, ina ma a ce baɗi ma Allah ya ƙara mai da mu. Na ce wannan aiki addu'a Annabi Ibrahim ce. Ba ka ba mutumin da zai ga wannan mutumin da aka yi kuma ce baɗi Allah ya dawo da shi. To sai ƙara yin addu'a ta biyu, ya ce warzuquhum minas samarati. Ya Allah, ka azurta waɗannan iyalan nawa da 'ya'yan itatuwa. Wannan addu'ar Allah ya karɓa. Duk inda zaka je duniya ba za ka ga 'ya'yan itatuwa kamar Saudiya ba. In aka noma apple a Najeriya, mai kyan Saudiya za ka yi. Idan inabi ne, mai kyan ina za ka yi? Saudiya za ka yi. Sai ma watan Allah ya baka iko ka je Ɗaif, Ka je kasuwar 'ya'yan itatuwa, ka ga nau'ukan 'ya'yan itatuwa da tun da ka zo duniya ko sunansu baka taɓa ji ba. Kasuwa ce guda ta 'ya'yan itatuwa kawai. Allah ya karɓi addu'ar wa? Addu'ar Annabi Ibrahim. Da wannan ne malamai suka ce ana so ka rinka yi wa ƙasarka addu'a. Yanzu Annabi Ibrahim ya yi wa Makka addu'a, ba duka iyalansa ne a Makka ba, cewa inni askantu min zurriyyati, wani ɓangare na iyalan ne ya kawo. To mu iyalanmu gaba ɗaya suna nan Najeriya, ya kamata mu yi wa Najeriya addu'a ko bai kamata mu yi wa Najeriya addu'a ba? Ya kamata mu yi wa Najeriya addu'a. Ba wai jira za ka yi wai sai wani gwamna ko wani minista ko sanata ko shugaban ƙasa ko wani wai ya tara malamai ku yi addu'a ba. Su malaman ƙasar tasu ce ko ba ƙasar su ba ce? Ƙasar su ce. Dan wani za a yi addu'ar, za ka yi dan kanka dawa da iyalanka. Allah ka yaye mana wayannan bala'o'i da muke fama da su a Najeriya. Ya Allah, wannan rashin tsaro, Allah ka ji tausayin mu ka yaye mana. Ya Allah, waɗannan bandits ko cikin wannan satin sun kai hari Kaduna a Rigacikun. Tun tsakar dare ake ɗauki ba daɗi da su da jami'an tsaro har wajen ƙarfe 5 na asuba. Kuma jami'an tsaron sun nuna jaruntaka ƙwarai da gaske, dan ba su da yawa bandits ɗin, kuma Allah ya san adadinsu, amma suka iya riƙe su har zuwa lokacin da suka samu reinforcement, aka ƙaro musu jami'an tsaro. A haka aka ci gaba da bugawa kamin su kore su har cikin gari. Masifa ta kai masifa ko bata kai masifa ba? Shekaran jiya da ɗalibi na Adamawa yake gaya min cewa har gidansa aka je aka ɗauke shi. Bayan mun gaisa na ce, ya kake? Ya ce lafiya kalau. Na dai kalle shi daga kamar ya ɗan canja kaɗan. Na ce ya iyalai? Ya ce ai malam ka bari, ni na sa abin da ya same ni. Na ce me ya faru? Ya ce an je an ɗauke ni a gidana. Na ce wani gidan? Ya ce gidana ne da ka sani. Suka je suka ta buɗe wuta, suka gagara karya ƙofar, sai ta windo suka balla suka shiga suka ɗauke ni. Ya ce muka nausa daji, na yi tafiyar kafa da ban san iyakata ba, sai da na gaji da tafiyar kafa muka je muka samu wani dutse kuma aka hau kan dutsen. Kwana 2 ana negotiating, sai da aka yadda za a ba su ransom tukuna. Bayan an biya suka sauko da ni. Ya ce dutsen kawai kamin mu sauko, ba hawa ba, saukowa, sai da muka yi awa 2 ba mu gama saukowa da kan dutsen ba, sannan muka ratsa daji. Ya ce kuma washe gari sun sake ɗaukan wani. Washe gari kwana 3 a jere, a kullum sai sun ɗauki wani a wata anguwa. Wannan musifa ce. In masu shiriwa ne, Allah ka shirye da su. In a ilimin ka na gaibi ka san ba za ka shiru ba, Allah ka mana maganin su, ka halakar da su, kowa ya huta. Mai ta addu'a cikin wannan watan Ramadan. Allah ya tsare mana ƙasar mu. Ya Allah, kar ka bari wasu su wargaza mana Najeriya. Duk wanda ke nufin Najeriya da sharri, ya Allah ka mana maganin shi. Duk wanda yake da dama da zai ba da gudunmuwa wannan ta'addanci ya zo ƙarshe, da gangan ya ƙi ba da gudunmuwar don ta'addancin ya ci gaba, saboda wani abu da yake samu ko ta buƙatarsa take biya, ya Allah shi ma ka haɗa shi da 'yan ta'addan duka harkar da su huta. Ya Allah, ka bar al'ummar manzan Allah su zauna lafiya, su ci gaba da bauta zuwa ga Ubangiji. Jiya nan ina bin Facebook, sai ka zubar da hawaye. Aka sako hotunan wasu 'yan mata sun kai wajen guda 5. In ka gansu ka san ba su wuce shekara 16 zuwa 19 ba, ko zuwa 20 maximum. Wai sun yi watanni a hannun 'yan ta'adda sannan aka samu daman karɓo su. Wata 2, wata 3. Mun je jihar Kebbi ga Alaramma. Gwamnatin jihar Kebbi take nuna mana yaran da aka samu daman karɓowa, 'yan wata makaranta da aka ɗauka. Yaran sun kai su wajen 20, har da 'yan mata a cikinsu. Wani bala'i ya kai a ce 'yarka budurwa 'yan iska 'yan ta'adda sun ɗauke ta sun shiga daji da ita? Ina za ka iya bacci? Ina uwar za ta iya yin bacci? Wai kuma sannan har wasu bokaye da malaman tsubu su suna mutane ƙaryar banza da wofi, suna iya kashe wanda suka ga dama su bar wanda suka ga dama. Inda gaske kuna da yasin mai majaujawa, da yasin mai kulin kulin fito, da yasin mai hayaki, da yasin mai sarƙa, to ku yi wata yasin mai sarƙa mana duk bandits ɗin nan su mutu a huta.
In kuna kashewa kuna rayawa kamar yadda kuka ba duniya labari. Makaryatan banza, makaryatan wofi. Da in ana so a je a lakarin da za a kashe mutum, ba Maiduguri ake zuwa ba? Da yan Boko Haram suka tarwatsa Maiduguri, ina malaman tsubun da ke Maiduguri suke? Ina malam mai allon ƙarfe? Ina malam mai kaskaifi da malam mai doshe tsini? Ina suke? Ina Malam Ali Kura? Duk sun gudu. Duk ƙarya suke. Allah ya tona wa malaman tsubbu asiri, ya gwada wa duniya ƙarya suke, ba su iya kashewa, ba su iya rayarwa, ba su iya badawa, ba su iya hanawa. Allah ya nuna wa duniya wannan siffa ce ta Ubangiji. Allah ka gafarta mana. To me yake faruwa? Annabi Ibrahim bayan ya gama addu'a ya wuce. Tana nan zaune, yaro ya fara kuka. Ta gane yaro yana buƙatar ruwa. Ta tashi ta lalleka, ta ga dutsen Safa, ta hau kan dutsen ko za ta hangi wani, ba ta ga kowa ba. Ta dawo ta gangaro da gudu, ta je ta hau dutsen Marwa, ba ta ga kowa ba. Haka ta rinka kai komo sai da ta kai komo sau bakwai. Da ta ji yaro ya tsananta da kuka, ta baro can ta dawo ta duba ta ga yaron ya yake. Inda yaron yake kwance yake shura kafarsa, kawai sai ta ga ruwa ya fara bulbulowa a wurin. Allah ya kawo agaji ko bai kawo agaji ba? Nan take ta fara sa hannu ta fara tonawa, sai ga ruwa. Wannan baiwar Allah ta tona rijiya, ruwa garare ya garau. Duk duniya ba rijiya mai ban mamaki kamar rijiyar Zamzam. Tun wancan lokacin ake kwalfar ruwanta, har yau ruwan bai kare ba. Idan ka ji lita miliyan nawa ake ɗiba ake zuƙa a rijiyar Zamzam a rana ɗaya, hankalinka ba zai iya kamawa ba. Kuma duk yadda aka sa inji aka zuƙa aka zuƙa, idan aka sake aunawa sai a ga level ɗin ruwan yana nan daidai, bai ragu ba. Rijiyar Zamzam kaɗai ta isa ta nuna maka Allah shine Allah. Za a je aikin hajji, alhazai sama da miliyan 3. Duk alhajin da ya shiga haram ba ruwan da zai sha sai ruwan Zamzam. Wanda ya shiga haram na Madina ba ruwan da zai sha sai ruwan Zamzam. Idan za su dawo, kowa ya kinkimo ruwa, wani lita 10, wani lita 5, wani mai wawurowa da yawa kan wajen lita 50 zai ɗebo shi kaɗai. Su nausa da su sama da mutum miliyan 3, ruwan yana nan bai ragu ba. Kina je idan rijiyar anguwarku ce za ta iya wannan? Bohol za a tona miki a gida, amma in rani ya fara yi sai ka ji ana cewa ruwan baya haurawa sosai. Kuma duka gidan ku nawa ne? To yanzu rijiya ta samu, saura abinci. Wasu fatake za su wuce sai suka ga wani tsuntsu. A al'ada irin wannan tsuntsun ba a ganin shi sai in akwai ruwa a wuri. Kun san tsuntsaye ko ne da irin baiwarsa. Akwai tsuntsun da in ka gan shi to damuna ta zo, kamar shamuwa. Akwai tsuntsun da ka gan shi to yana nuna ariyar akwai ruwa. Sai wani ce, kai jama'a, wannan tsuntsun ba a ganin shi fa sai in ariyar nan akwai ruwa. Duk yadda aka yi akwai inda aka samu ruwa a ariyar nan. Aka ce baka da hankali, ya za a samu ruwa nan cikin wannan sahara? Ya ce a'a, kar mu kareta abin da muka sani shekara da shekaru, mu jarraba bincikawa. Suna zagaya sai suka samu wannan baiwar Allah, ga rijiya kusa da ita, ga ɗanta. Suka ce ke baiwar Allah, wannan rijiyar ta waye? Ta nuna jaririn, ta ce ta wannan jaririn ne. To tun da ke ce mahaifiyarsa, ki ba mu ruwa mu sha. Ta ce ba matsala, amma trade by barter, ku ba mu abinci mu ba ku ruwa. Suka ce wannan matsala mai sauƙi. Aka ɗebo dabino da cuku da irin abincin matafiya aka ba su, suka ɗebi ruwa. Daga nan duk fatake za su wuce sai su zo su tara musu abinci, su kuma su yi mai, su kuma su ɗebi ruwa a wannan lokaci. Da haka da haka har aka samu 'yan ƙabilar Jurhum suka ce kai, wurin da tun da yana da ruwa zai yi albarka. Suka zo suka yi 'yan bukkokinsu suka fara zaunawa a wurin. Kamin ai haka wurin ya zama gari, da haka aka samu garin Makka. Allah ya gwada ikonsa. To wannan yaron sai da ya girma, Allah bai da Annabi Ibrahim ya je ya duba su ba. Malamai wasu suka ce Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, kada ka je ka duba iyalanka nan sai bayan shekara 20, matarka da ɗanka. Da a kwanta masa da hankali, aka ba shi Annabi Ishaq. A ruwayar malamai da suka ce Annabi Ishaq shine ƙarami, Annabi Ismail shine wa? Shine babba. To yanzu an yi shekara 20, yaro ya girma. Sai aka ce wa Annabi Ibrahim, ka shirya gobe ka je ka gano iyalanka, matarka tana nan dare, ɗanka yana nan dare, ba abin da ya same su. Ranar ya kwana cikin farin ciki. Washe gari ya shirya, ya kamo hanya zai fito ya kama hanya. Sai Allah ya ce masa, ya kai Ibrahim, in ka je ka san me za ka yi? Ya ce, a ya Allah, sai abin da ka umarce ni. Allah ya ce, to in ka je ka kama ɗanka nan ka yanka shi, assignment da zai kai ka kenan. Yanzu murna ta koma ina? Murna ta koma ciki. Ka ji wata jarabawa. Amma haka ya taho, ya zo ya samu matar, yau ga mijinta rabon da ta gan shi shekara 20. Murna ta kama ta, ta tashi ta rungume mai gidanta, aka yi ta kuka na farin ciki da murna. Ya ce, ina Ismail? Ta ce ya tafi kiwo, ya girma, baka ga yadda ya kama da kai ba. 'Yan ƙabilar Jurhum sun koya masa larabci, sun koya masa farauta, sun koya masa hawan doki, sun koya masa riƙe takobi, sun koya masa harbi da kibiya. Ya zama cikakke. Zai yi murna in ya dawo ya ga babansa. Yanzu fa amarya ta fara lura cewa akwai abin da ke damu Annabi Ibrahim. Ta ce, mai gida lafiya nake ganin ka kamar cikin damuwa a wannan rana ta farin ciki? Ya ce, akwai abin da yake damuna. Ce, menene? Ce, to ban sanya za ki fasara abin ba. Sau uku ina yin mafarki na yanka wannan yaro, mu kuma annabawan mafarki mu gaskiya ne. Allah ne ya bani umarni in zo in yanka shi, kin ji abin da ke tafi da ni. Dala kaddara ke ce bayan kin haihu mijin ke ɗauke ke kai ki can wata duniya, a daji ya baro ki, ba ragon suna, ba kayan jariri, ba fatar baki, ba siki da pampas, ba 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 ki ƙara jin motsinsa ba sai bayan shekara 20. Ya zo same ke ce Allah ya turo shi a yanka yaron. Kai, in ba imanin ki ya kai imani ba, wannan karatun ban tsammaci zai kama hankalin ki ba. Shi a yanka shi ban gane ba. Allah ne ce a yanka shi, to me yasa Allah bai ce kai a yanka ka ba sai ya ce shi za a yanka? Wannan ita ce tambayar farko da zaki fara yi. Amma kun san me wannan mata ta faɗa? Don mafarkin annaba. Sai ta ce in haka ne ka yanka shi. Allah da ya ce a yanka shi ya fi mu sonsa, ya fi mu ƙaunarsa. Tun da kaji ya ce a yanka shi, yanka shi shine maslaha. Ka dogara da Allah kai ka yanka shi. Kai, wannan mata da ƙarfin imani take. Haka ake so ki zama mai ƙarfin imani, ki zama mai duk abun an ce daga Allah ne ke yadda, duk abun an ce Allah ne ya ce a yi, annabi ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a yi, kada ki ƙi abun, kada ki kyamace shi, ki daure ki yadda. Nan da kika zama Ahlus sunna. Amma za a ce Allah ne ya ce, ya ce to na ji amma ban gane ba. To idan aka ce Allah ne ya ce, to yanzu me? Ke musulma ce, kin miƙa wuya zuwa ga Allah. Duk abin da Allah ya ce a yi a shirye kike, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi a shirye kike. Lokacin ne ka zama cikakken musulma. Allah ka ƙara inganta mana imanin mu. To yanzu kuma sun zauna ba a magana.
Can sai ga Ismail ya iso. Uwar ta kalle ta ce, haza abuk, wannan babanka ne. Yana ganin mahaifinsa ya gane mahaifinsa, ya rungume mahaifin, aka yi ta kuka. Bayan gama ya ce, Ismail, ya ce zo mu fita. Suka kama hanya. Ya ce, ka san me ke tafe da ni? Ya ce a. Ya ce, na yi mafarki, inni ara fil manami anni azbahuka, na gani a cikin bacci cewa ina yanka ka, kuma annabawan farkin mu gaskiya ne. Fanzur ma za ta ra, amma ka duba mai ka gani. Budar bakin Annabi Ismail ya ce, Allahu Allah ne ya umarce ka ka yanka ni? Ya ce, Allah ne ya umarce ni domin mafarkin annabawa gaskiya ne. Buɗe bakin wannan yaro sai ce, ya abatif alma. Bayan an yanka a fede a daddatsa a soya, duk abin da Allah ya ce ma kai kawai kai gaba gadi. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, in Allah ya yi da zaka same ni cikin masu haƙuri. An ce lokacin da zai yanka shi ya ce, ya mahaifina, in zaka yanka ni ka sa riga da bata sauka ƙasa ba. Saboda me? Ya ce kada jini na ya ɓata rigar, idan ka koma mahaifiyata ta ga jinin hankalinta ya tashi. Sannan ka ɗaure ni da ƙarfi. Ya ce saboda me? Ya ce kada in ji zafin wuƙa in yi shure-shure, jini ya ɓata maka riga, lada ta ragu a wajen Allah. Ya ce sannan za ka yanka ni, kar ka kwantar da ni ina kallon sama, ka kifa ni ina kallon ƙasa. Ya ce saboda me? Ya ce kar mu haɗa ido da kai, tausayi irin na uba ya shiga zuciyarka ka kasa cika umarnin Allah. Ya ce sannan ka wasa wukar ta kaifi sosai. Ya ce saboda me? Ya ce saboda in ta kaifi sosai da ka ɗora cikin sauƙi za ka yanka ni, ba sai na sha wahala ba, zai zama an gaggauta min da yankan. To yanzu Annabi Ibrahim ya kwantar da shi. Ƙur'ani da ya zo magana sai ce mai alarama?
فلما أسلما وتله للجبين.
Allah ya ce falamma aslama, yayin da su biyu suka miƙa wuya. Suka miƙa wuya ga me? Wasu malamai suka ce suka miƙa wuya ga Allah. Wasu malamai suka ce a shi ɗan aslama ya miƙa ransa ga Allah, ya yadda ya mutu domin cika umarnin Allah a yanka shi. Shi kuma uban aslama ibnahu, shi kuma ya miƙa ɗansa, ya yadda a yanka ɗansa ya rasa ɗansa saboda biyayya ga Allah, shine aslama. Watallahu lil jabin, ya kada yaron, ya kwantar da yaron akan gefen, akan kumatun shi, shine watallahu lil jabin. Ya ɗauko wuƙa ya ɗora akan wuyan yaron, amma da zai yanka, kun san wani abu, sai da ya rinsa idonsa. Za ka yi yanka ɗanka kana kallo? Da ya rinsa ido sai ci gaba da yankawa, yana jin wuƙa na fasa makoshi, yana jin jini na fesowa. Sai da ya gama yanka yaron tukunna, kamin ya buɗe idonsa sai wani abu ya faru.
وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce fa na da sai muka kira Annabi Ibrahim a wannan lokaci, muka ce an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, qad saddaqatar ru'ya, haƙiƙa ka gasgata wannan mafarki da ka gani. Inna kazalika najzil muhsinin, lalle mu kamar haka muke sakan kawo masu kyautatawa. Sai ce me?
إن هذا لهو البلاء المبين.
Allah ya ce inna haza, lalle wannan a umurce ka ka yanka ɗanka, lahuwal bala'ul mubin, shine jarabawa, bayyana na jarabawa, inji Allah madaukin sarki. To amma me ya faru?
وفديناه بذبح عظيم.
Annabi Ibrahim yana buɗe ido, kun san me gani? Sai ga ashe rago ya yanka ba ɗansa ba. Ga ɗan a tsugunne a gefe a ɗaure. Ɗora wuƙar nan da ya yi, kamin ya yi ƙiƙar ya yanka wuƙar, Allah ya turo wani mala'ika da rago, an janye yaron, an kwantar da ragon, an ɗora wuƙar a kan ragon a cikin lokacin da bai kai sakan ɗaya ba.
Dirzawa da yake yana ji a jikinsa ɗansa yake yankawa, ashe me yake yankawa? Rago yake yankawa. Allah ya ce wa fadainahu, sai muka fanshi shi Ismail wannan yaro bizibhin, da wani abin yanka azim mai girma. Malamai suka ce shine rago. Shi yasa layya da rago ya fi lada fiye da layya da mai raƙumi, ya fi lada fiye da layya da sa. Da sa da rago wanne ya fi girma? Wanne ya fi nama da yawa? Sa. To amma in ka yanka sa sai na yanka rago, na fi ka lada, saboda a wajen layya darajar naman ake so. Me ake so? Daraja ta naman ne ake buƙata. Naman rago kuma ya fi naman sa mai daraja, ba tuli da tarin naman ake buƙata ba. Shi yasa aka fanshi Annabi Ibrahim, Annabi Ismail da me? Da rago, ba a fance shi da bijimi ba. Shine wa fadainahu bi zibhin azim. Sannan
وتركنا عليه في الآخرين.
Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, sannan muka bar wa Annabi Ibrahim kyakkyawan yabo a waɗanda suka biyo daga baya. Shi yasa duk duniya ana yabon Annabi Ibrahim. Mu musulmai mu ce namu ne, kuma dama namu ne. Kiristoci ma su ce Abraham nasu ne, Yahudawa ma su ce me nasu ne, kowa cewa yake nashi ne. Shine wa tarakna alaihi fil akhirin.
سلام على إبراهيم.
Amincin Allah ya tabbata ga Annabi Ibrahim.
كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce yadda kuka ga mun fidda Annabi Ibrahim daga wannan jarabawa da ya imani da Allah, kazalika najzil muhsinin, to kamar haka ne muke sakankawa dukkan masu kyautatawa.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Allah ya ce innahu, lalle shi Annabi Ibrahim, min ibadina almu'minin, yana cikin bayinmu masu imani. Allahumma ja'alna min ibadikal mu'minin. Ya Allah, muna roƙonka mu ma ka sanya mu a cikin bayinka masu imani. Daidai nan gurin za mu dakata, sai in Allah madaukin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba daga inda muka kwana. Masu ta cewa za a yi tafsiri ba za a yi ba, jiya mun zo ba kowa, yau an zo ba kowa. To in Allah ya da mun buɗe tafsiri yau, kuma za a ci gaba gobe da yardar Allah madaukin sarki. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.